صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna gode ma Allah da ya mana arzikin haɗuwa a wannan babban birni na tarayya ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka wacce Allah ya nufi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafata, aka gabatar da ita ranar 12 ga watan uku 1978 a cikin garin Jos. Wannan ƙungiya ta Izala, ƙungiya mai albarka, muna addu'a ga mu'assasinta, Allah kai masa gafara. Muna roƙon Allah ya yafe mu Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, jagoranmu da mataimakansa, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka sa ƙarshen mu babu wahala. Allah ka yafe mu iyayenmu. Fitintunin da suke damu mu a ƙasa, Allah ka ɗauke mana. Allah kada ka kama mu da laifin wawayen da suke cikin mu. Bayan haka, Allah mai girma da ɗaukaka yana ba mu umarni cikin littafi mai tsarki, yana cewa inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adali. Lalle Ubangiji na umarta ku da yin adalci, ku da kai da Allah da bauta, ku yi ma kanku adalci wajen tauhidi. Babu dalilin da ya sa mutum zai bauta ma abin da ba Allah ba, saboda duk wanda zaka kama ba Allah ba, ba zai maka aikin da Ubangiji ke yi ba. Domin wani da zai maka alƙawari ba Allah ba, to ba dole ba ne alƙawarin ya cika, domin shi Allah baya gajiya, Allah baya mantuwa, Allah baya bacci, Allah baya ciwo, Ubangiji baya tsufa, Allah baya daina yayi, Allah baya daina mutuwa, Allah baya mutuwa. Don haka abin da nake so mu gane, Ubangiji shi ya kamata mu riƙe adalci na farko kenan. Idan kana da iyali, kai musu adalci a tsakaninsu. Idan kana da 'ya'ya, kai musu adalci. Idan kana shugabanci, kai musu adalci. Na gabatar da iyali saboda mahimmancin abin da ake farawa daga gida. In kana son ka gane mutumin arziki, to ka je gidan shi ka ga ya yake zama da iyalinsa. Kaga shugaba a cikin gida wanda ya fi kowa bunƙasa da girma, ƙarshen mataki shine mai mata huɗu. Domin mai mata huɗu, Allah ya ɗora mai nauyin ya daidaita su. Duk da yake Ubangiji ya tabbatar da cewa ba zai iya daidaita soyayyarsa a tsakaninsa a zuciyarsa ba, amma Allah bai bashi dama ya zalunci wancan ba, domin kowace daga cikin mata hudun nan akwai kyautar da Allah subhanahu wata'ala ya mata. Wata na da haƙuri, wata na da tsafta, wata ta iya abinci, wata kuma tana da biyayya. To ba za ka iya samun wani abu da cikinsu ko da waccan bata kai wannan ba. Allah ya ce kai musu adalci. Mai mata uku ya musu adalci, mai mata biyu ya musu adalci. Wanda ya fi kowa shan wahala a wajen iyali shine mai mace ɗaya, shi ma ya mata adalci. Don ka san mai mace ɗaya yana shan wahala da yawa. Yana da ilmuka guda biyar wanda duk mai iyali ba shi da wannan ilimin. Kaga mai mace ɗaya ya iya kunna risho da kanshi ya kunna wuta, ya iya wannan. Mai mace ɗaya ya saba ya ci ɗumame, in an dafa da saba shi za a ɗumama da yamma, tana iya cewa ba za ta yi aikin ba. Mace ɗaya shi sa wani malami a cikin malamanmu na Izala, ana ce mashi wato Malam Umar Hassan Gusau, Allah ka saka mai da alheri. Ya ce da ya gama binciken shi kaf sai ya gane idan mai mace ɗaya ya rasu da safe, to kada ku saurin kai shi sai bayan la'asar, ba mamaki su da shi ta yi. To shi ma ya ba matarsa adalci, kai ma 'ya'yanka adalci, kai ma 'yan uwanka adalci, kai ma maƙotanka adalci. Allah subhanahu wata'ala ya ce wal ihsani an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk abin da zaka yi, ka yi shi bisa kyautatawa. Allah ya ce wa ita izil qurba, da ci da ma'abotan zumunci, 'yan uwanka na kusa, Allah ya ce ka taimake su. Domin Allah na muhimmanta abu na zumunci, yana da daraja da kima da matsayi a karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da wani magabaci ya ce ka roƙi Allah kada Ubangiji ya sa ka aikata su, abubuwa ne guda uku. Ya ce ka roƙi Allah kada ya ɗora ka da jarabar yanke zumunci. Idan ka yanke zumunci za ka shiga uku ka lalace. Ya ce abu na biyu, ka roƙi Allah ya raba ka da zagin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na uku kuma ya ce ka roƙi Allah kada ka mutu da haƙƙin wani akan ka.
To zumunci na da muhimmanci. Malam, wani bawan Allah direban mota ne, ya ɗauko fasinja daga Zaria zai kai su Kano. Kasan Kano iyayen gidan zage-zage ne, mu zage-zage yaran Kanawa ne. Ai gwanda in gyara saboda abin ya fi ƙarfi na ne. Da ya shigo mota sai yayansa ya kira shi a waya da yana tare da fasinjoji, ya ce da fasinjojin nan, ga yayana ya kira ni, ba na son ɗauki waya ina tuƙi, amma don Allah ku mai addu'a, duk lokacin da naga kiran shi a irin wannan lokacin yana taimaka mana nemo abota zumunci. Sai yayan ya ce da shi, ka duba waya ka, na turo maka kuɗi yadda na saba turo muku, amma ku mana addu'a saboda irin halin da muke ciki. Yana zuwa Kano ya tsaya yana duba wayar sai ga dan uwan shi ya turo mai naira miliyan 10. Saboda farin ciki sai ya kama kuka, ya ce dole in nemi wani abu in baku don ku taya dan uwana cikin addu'a. To kaga wannan ya samu, wani in ya samu kuɗin wallahi karuwa zai sai ma mota. Dan uwan shi na gidan haya yana fama da wahala. Wani dan uwan shi ba zai iya kai shi asibiti, amma zai sai ma boka gida. Wani yana da wata mata mai matsalar gaske, idan ta zo sai ta hana shi duk abin da zai yi a cikin yan uwansa. To yan uwa, ya kamata mu kiyaye wannan abin da Allah subhanahu wataala ya dora mu akan shi, mu yi ma kanmu adalci, mu yi abin da ya kamata, mu yi abin da ya dace a gare mu, domin Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu a kansa. Muna cikin wani irin yanayi da Allah subhanahu wataala ya ba mu umarni, ya ce lalle mu ji tsoronsa don ya kauda mu daga cikin wannan damuwar. To mu kiyaye waɗannan ayyuka, mu kiyaye wannan abu, mu zanto masu adalci, masu kyautatawa. Kuma sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa ita izil qurba, da baiwa makusanta zumuncinka. Allah ya ce wa yana anil munkari, Allah ya hana aikin munkari, wal fashai, da alfasha, wal munkari, da munkari, wal bagai, da zalunci, raba kan mutane. Allah baya so, Allah baya son zalunci. Shi sa Allah ya ce kai adalci. Kai malam, hatta azzalimi ma ba san kai mai zalunci, yana son adalci. Akramaka Allah, wani yan kidnapping, Allah kai ma kawo mana ƙarshen su, suka kama wani dan 419. Sai yan 419 din suka yi waya da yan kidnapping din, sai suka ce a sako shi, sun kawo kuɗi. Ashe abin da suka hada, sai suka ba su kuɗi na jabu, fake ɗin kuɗi. Da ɗan kidnapping din suka an saki wannan mutumin ya tafi, shugaban kidnappers ɗin ya irga kuɗin, ya ga gabaki ɗaya kuɗin na jabu ne, babu mai kyau a ciki. Sai ya ɗauki waya ya kira, ya ce da waɗannan mutanen, ashe ku azzalumai ne, mu saki mutumin nan ku ba to za mu haɗu gaban Allah dan ba ku yi min adalci ba. To ƴan uwa, ya zama wajibi kowa ya makansa adalci. Adalcin nan ka san daga wajen ka yake. Idan ka zalunci kanka, Allah subhanahu wata'ala zai tsaye da kai ya tambaye ka. Wani magabaci ya ambaci wata magana, ya ce abu guda uku idan suka haɗu da uku ba su da magani. Allah ka raba mu da wannan musiba. Ya ce kaga idan ƙiyayya ta haɗu da hasada, sai abin da Allah ya. Ƙiyayya idan ta haɗu da hasada, wallahi mutumin da baya son ka idan mai hasada ne ba zai taɓa faɗin alherin ka ba. Shi yasa wani malami da na firarsa ana tambayarsa akan tarihin Izala, ya shiga can ya fita nan ya lankwasa, wai yana son ya cire sunan Sheikh Ismail Idris a cikin Izala. Kai, anya wannan abu zai yi mala? To idan ƙiyayya ta haɗu da hasada, wallahi mutum ya faɗa cikin bala'i. Na biyu, idan jahilci ya haɗu da girman kai, to babu magani sai abin da Allah ya. Haka idan talauci ya haɗu da kasala, to abinci sai dai Allah ya kawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari Ustaz Aliyu Rashid Makarfi, sakataren.